Ƙasar Isra'ila. Shin ta yaya ƙaramar ƙasa kamar Isra'ila ta kasance ana yawan jin amanta a ɓangaren soji? Ta yaya ƙaramar ƙasa kamar Isra'ila take iya tsayawa da manyan ƙasashe da ƙungiyoyi masu yawa a Gabas ta Tsakiya? Me yasa sojojin Isra'ila suke daga cikin mafiya ban tsoro da kuma ƙwarewa a faɗin duniya? Shin sirrin yana cikin makamai ne, fasaha ce, ko kuma dabarun yaƙi ne? A wannan bidiyon za mu binciko sirrin ƙarfin sojin Isra'ila, daga yadda suke horas da sojoji zuwa leƙen asiri, fasahar zamani da kuma yadda suka mayar da ƙasa gaba ɗaya kamar sansanin soji. Wannan bidiyo ne akan sirrin ƙarfin sojin Isra'ila wanda ya zo daga duniyar fikira. Kafin mu shiga cikin bidiyon, please ku taimaka ku yi mana subscribing, ku yi liking na wannan bidiyo. Kai tsaye mu je cikin bidiyon. Asalin ƙarfin Isra'ila. Isra'ila ƙasa ce da aka kafa a shekarar 1948. Tun daga ranar kafuwarta ta shiga manyan yaƙe-yaƙe da ƙasashen Larabawa. Saboda haka, shugabannin Isra'ila na wancan lokacin suka fahimci wani abu guda. Abin da suka fahimta kuwa shine idan muka yi rauni, ƙasar mu za ta iya shiga hatsari mai girma har ta kai ga mun rasa ta. Kasantuwar al'ummar ƙasar Isra'ila sun kasance mutane ne masu dogon buri. Burin kuwa shine sanyin mamaya. Suna da burin mamaye wasu ƙasashen Larabawa da dama, wanda sun kira su cewa asalin ƙasashen kakanninsu ne. Wannan yasa suka gina ƙasa mai cike da dogaro da ƙarfin soji. A yau, duk da cewa ƙasar Isra'ila ƙaramar ƙasa ce a fannin girman ƙasa da kuma yawan al'umma, amma tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suka fi kashe kuɗi a ɓangaren tsaro da kuma bincike a ɓangaren fasahar soji. Wajibcin shiga soji. Ɗaya daga cikin manyan sirrukan ƙarfin ƙasar Isra'ila shine kusan kowane ɗan ƙasa wajibin shi ne sai ya shiga aikin soji. Maza da mata sun kasance suna shiga aikin soji ne na wani lokaci bayan sun gama makaranta. Wannan yana nufin jama'a da yawa sun san yadda ake amfani da makamai. Mutane sun saba da tsarin tsaro, kuma gwamnati tana da babban ajin sojojin reserve wanda za a iya kira kowane lokaci idan yaƙi ya barke. A wasu ƙasashen duniya aikin soja aikin wasu mutane ne kawai, amma a Isra'ila kusan kowa wajibin shi ne wannan, ko dai ka yi na dindindin ko ka yi na wani lokaci. Ƙarfin leƙen asiri. Wani babban ƙarfin Isra'ila shine leƙen asiri. Ƙungiyoyi irin su Mossad, Shin Bet da Aman sun kasance sun sa ƙasar Isra'ila ɗaya daga cikin ƙasashen da suka gawurta a ɓangaren leƙen asiri. Sun shahara wajen tattara bayanai kafin kai hari ya afku. Sun kasance suna amfani da satellites, drones, hacking, amfani da jami'an leƙen asiri da kuma amfani da mutane 'yan ƙasar Isra'ila da kuma 'yan ƙasashen waje daban-daban domin leƙen asiri. A lokuta da dama suna iya gano hatsari kafin ya afku. Wannan yasa suke yawan kai hare-hare cikin sauri da kuma daidaito. Fasahar soji. Ƙasar Isra'ila tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suka fi amfani da fasahar zamani a wajen yaƙe-yaƙe. Ɗaya daga cikin shahararrun tsarin su shine Iron Dome. Wannan tsarin kariya ne, wato defense system, da ke ƙoƙarin harbo rokokin da aka harbo zuwa cikin Isra'ila. Lokacin da abokin gaba ya harbo makami, kwamfuta za ta lissafa cikin gaggawa ta gano inda rokar za ta faɗa da ko tana da haɗari ga jama'a da dai sauran bayanai. Idan akwai haɗari, tsarin zai harba missiles domin tunkarar rokar da kuma tarwatsa ta a sama. Kuma Isra'ila ta kasance tana da ƙarfi musamman a ɓangaren drone masu ƙarfi na leƙen asiri da kuma na kai hari, cyber warfare, tankunan yaƙi na zamani da kuma manyan jiragen yaƙi irin su F-35 Lightning. Goyon bayan America. Ba za a taɓa magana akan ƙarfin Isra'ila ba ba tare da an fito United States of America ba, domin ita ce ginshiƙi kuma ƙarfi na wannan ƙasa. Ƙasar America tana ɗaya daga cikin manyan ƙawancen Isra'ila, har ma wani lokacin wasu na mata kallon 'yar lelanta. Ƙasar America ta kasance tana taimaka ma Isra'ila da kuɗin soji, makamai, fasahar zamani da kuma gagarumin goya mata baya a ɓangaren siyasar duniya. Wannan goyon baya ya taimaka sosai wajen ƙarfafa ƙarfin sojan Isra'ila fiye da yawancin ƙasashen yankin. Dabarun yaƙi. Sojojin ƙasar Isra'ila sun fi mayar da hankali akan saurin kai hari, amfani da bayanan sirri da kuma kai farmaki kafin maƙiyi ya shirya. Dalili kuwa shine saboda ƙarancin girman ƙasar, shugabannin sojin Isra'ila suna ganin cewa ba za su iya bari yaƙi ya daɗe a cikin ƙasarsu ba. Sun fi gane masu tare ka a can waje a yi koma mi za a yi. Shi yasa da yawan yaƙe-yaƙen da ta yi ita ke zuwa ta iske mutum. Saboda haka suna amfani da air strikes, wato kai hari ta sama, amfani da special force da kuma amfani da fasahar zamani domin kawo ƙarshen barazana cikin sauri. Haka kuma suna da manyan rundunonin elite masu matuƙar ƙwarewa sosai. Suka da kuma yabo. Duk da ƙarfin da suke da shi, sojojin Isra'ila sun kasance suna fuskantar suka daga ƙasashen duniya da kuma wasu ƙungiyoyin duniya, musamman akan har-haren da suke kaiwa a Gaza da kuma kashe fararen hula da gangan da kuma tushe na rikicin da ake yi da Falastinawa. Masu goyon bayan Isra'ila suna cewa wai suna kare kansu da kuma ƙasarsu ne, yayin da masu suka kamar ni ɗin nan muke cewa abin da suke ba komai ba ne face tsagwaron zalunci da kuma danna haƙƙin raunana. A ƙarshe, na sani zuwa yanzu kun fahimci cewa ƙarfin sojin Isra'ila ba abu guda ba ne kuma bai ta'allaka kan abu guda ba. Ƙarfin sojin Isra'ila ya kasance yana haɗe ne a cikin abubuwa da dama: horaswa, fasaha.
Leƙen asiri, goyon bayan ƙawaye da kuma tsarin da ya mayar da tsaro babban abin dogaran ƙasa. Amma duk da wannan ƙarfi, rikicin Gabas ta Tsakiya yana ci gaba da gudana. Kuma tambayar da duniya ke yi ita ce, shin ƙarfin soja kaɗai zai iya kawo zaman lafiya? Ni da kai mun san tabbas ana zaluntar raunana, amma me yasa ni da kai muka damu, wani wanda ke can kusa da su, dan uwansu, bai damu ba? Magana nake akan sauran ƙasashen Larabawa. Shin me ya hana su ɗaukar mataki akan wannan azzalumar ƙasa? Tsoro ne ko kuma dai ba su da ƙarfin tunkarar ta? Ko akwai wata ƙasa da kake gani ta kama hanyar kawo sauyi da kuma taimakon raunanan da aka ɗau shekaru masu yawa ana zalunta? Amsa man wayannan tambayoyi a comment section. Idan ka ji daɗin wannan bidiyo, dan Allah ka yi liking, kuma ina roƙo tare da fatan cewa za ka yi subscribe na YouTube channel ɗinmu mai suna Duniyar Fikira. Ni ne Nuruddin Lawal wanda ya zo daga Duniyar Fikira. Mu haɗa bidiyo na gaba.